Fa yanzu yanzu da nake muku bidiyo, ƙasar Iran ta kai hari barikin sojin ƙasar Amerika da ke Iraki da kuma Qatar. Kuma ƙasar Iran ta lashe takobi da sai ta kashe sojin ƙasar Amerika kimanin 60,000 hankalinta zai kwanta. Ba ta a lokaci barikin sojin da ƙasar Iran ta kai wa hari fa shine barikin soji mafi girma na ƙasar Amerika wanda ke ƙasar Qatar a Middle East ma baki ɗaya. Yanzu dai ƙasar Iran ta rasa magoya baya guda biyu, ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar Qatar. Domin ƙasar Saudi Arabia sun ce fa wannan harin da take fa ya ƙara saba dokar ƙasashen duniya ta baki. Har ƙasar Qatar ta ce mai ta mata ta kawo hari cikin ƙasar ta. Kuma ƙasar Iran fa clearly ba wai su take so ta kai wa hari ba, barikin take so ta kai wa hari, amma kuma ta harba ai missile din cikin ƙasashen su. A yanzu da nake muku magana, ƙasar Iran fa ta ƙara harba makamai masu linzami fa zuwa ƙasar Iraki. Ba ta fasa ba, har yanzu tana harba makaman ta fa, ko in ce ba mai fa zuwa ƙasar Israel fa cikin Tel Aviv da sauran. Har yanzu dai shugaban ƙasar America wato Donald Trump ya shiga meeting ɗin gaggawa da shi da shugabannin tsaro wato security chiefs ɗinsu na ƙasar America. Kuma sojin ƙasar America da ke barikin Qatar fa sun tabbatar da cewa fa wannan missile, ko in ce wannan makami mai linzami da ƙasar Iran ta rabo fa, bai yi wa kowa illa ba, babu mutuwa ba, a bai raunin komai ba. Sai kamar da aka saba, kada ku risa da ko Alhaji Abisu kuma zai kawo muku sabbin bayanai a tafashe da zafi zafin kuma ingantattu. Kada ku yi da ko Allah samu dace.